Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da wannan lokacin ga kanun labaran duniya. Matatar man Dangote a Najeriya ta janye ƙarar da ta shigar a kotu kan NNPCL da wasu kamfanoni kan shigo da tatattan mai a ƙasar. Nijar da Benin sun tattauna batun hulɗar iyakoki da kuma tsaro a birnin Yamai. Ƙungiyar Hezbollah ta kai wasu sabbin hare-hare cikin Isra'ila a wannan Talatar. Shugaban Brazil ya soke balaguransa zuwa Rasha saboda tsanantar rashin lafiyarsa. To yanzu ga labaran yadda suke. Matatar man Dangote da ke Najeriya ta sanar da shanye ƙarar da ta shigar a kotu domin hana kamfanonin NNPC da kuma wasu manyan dillalan mai irin su IY Shafa da ya Irano shigo da tataccen man daga ƙasashen waje. Wannan ya biyo bayan takaddamar da ke tsakanin kamfanin Dangoten da NNPC. Masanin harkar mai da iskar gas Farfesa Kailani Muhammad ya mana tsokaci a kai.
Shi Dangote a matsayin shi na waye zai hana wasu su ma 'yan ƙasa su shigo da mai? Mutumin nan yana neman monopoly ne, a ce shi ne kawai. In babu shi babu wani. To yanzu in baban su a Shafa, su Reno, su Matrix, su sauran kamfanoni wajen guda 40 ba ba su dama sun shigo da mai ba, kuma an deregulating downstream na NNPC, an ce kowa zai kawo. Yana son ne kawai wata rana a Najeriya talakawa su fito dan ba man nan ba wanda zai iya tafiya a fara zanga-zanga a ƙasa a kifar da gwamnati. Abin da yake so kenan, ni abin da na gani kenan. Kuma mai ɗin da ya alkawali cewa zai dinga ba NNPC ko zai dinga fitowa da shi miliyan 35. Amma Dangote har yanzu mu ce dai miliyan 5 ɗin. To sauran miliyan 30 ɗin in ba a kawo su ba, yaya za a yi a Najeriya? Kuma yanzu yana son a dakatar da 'yan kasuwa wanda za su shigo da kaya don abun ya wadata. In ma ya wadata, ai price ɗin ma zai sauka sosai.
Farfesa Kailani Muhammad. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana damuwarsa kan karuwar tashe-tashen hankula a sassan duniya, lamarin da ya shafi ƙasashe akalla 58 yayin da wasu 92 ke fuskantar barazanar fadawa a ciki. Obasanjo ya yi waɗannan kalaman ne a jiya Abuja a wajen taron ƙasa da ƙasa domin tattauna irin gudunmawar da mazan jiya suka bayar wajen kare martabar Afirka. Olusegun ya kuma yaba da halayen tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Yakubu Gowon, wanda ya kwatanta da tsohon Firaministan Ingila Churchill da ya taimaka wa ƙasar yin nasara a yaƙin duniya na biyu. Kamfanin samar da wutar lantarki na Najeriya TCN ya ce ya dakatarwar da wasu daga cikin layukan wutar ne ya jefa yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma wasu sassan arewa ta tsakiya na ƙasar a cikin duhu. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban manajan kamfanin Ndidi Mbah ya fitar a yau Talata. Sai dai a wasu yankuna an kwashe kusan makonni 3 babu wutar lantarkin. Aisha Shehu Kabar ta haɗa mana wannan rahoto.
Tun dai wasu daga cikin al'ummar Najeriya suka fara martani game da wannan batu, duba da yadda ɗaukewar wutar lantarkin a baya-bayan nan ya jefa da yawa daga cikin al'umma halin ni'yasu, musamman waɗanda sana'ar su sai da wutar lantarkin. Dangane da hakan mun ji daga wasu daga cikin 'yan Najeriyar.
Wuta ce ake samu iya daidai gwargwado, talakawa da ita suke ɗan dogara suke amfana domin rayuwarsu ta yau da gobe. Sati 2, sati 3 ba wutar, gaskiya wuraren kayan sanyi da kuma yanayin guraren 'yan walla masu dogaro da kansu, gaskiya akwai matsaloli da dama.
A gaskiya lamari na wutar lantarki a Najeriya abu ya riga ya lalace gaba ɗaya, musan inda aka dosa ba. A ce wuta tana lalacewa sau uku a sati, wutar ƙasa gaba ɗaya, ai an samu matsala. Akwai wanda suke harkokin masana'antu da ƙanana da manya wanda duk da wutar lantarki suke, wannan an tsayar musu da aiki. Wayanda kuma muka jogana musu wutar NEPA su Niger, Benin Republic da Togo suna samun wuta na kusan awa 24. Wannan wace iriyar uwa ce haka?
Mu dai a Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin mun faɗa hannun 'yan sari.
Da gwamnati za ta ɗauki shawara, kamata ya ce duk turakun wutan nan gaba ɗaya a canja su. Gaskiya ne a ra'ayina ya kamata gwamnati ta samu ta mai da hankali wajen gyaran wutan nan. Shekara 50 da suka wuce baya wannan abubuwan sun yi aiki, yanzu kuma sun riga sun tsufa, ya kamata a ce gwamnati canja wayannan abubuwan gabaki ɗaya.
A cewar kamfanin, bayan abubuwan da suka faru a jiya Litinin, sun aiki da tawagar gaggawa wadda za ta magance matsalar nan ba da daɗewa ba.
Ƙungiyar agaji Red Cross ta ce a cikin watanni 4 da suka gabata ta gano yara ƙanana aƙalla 100 da ke fama da cutar tamowa a yankuna da dama na jihar Benue da ke arewa maso gabashin Najeriya.
Babban jami'in Red Cross a Najeriya, Adama Abdul, ya sanar da labarin yayin wani taron raskonar lokaci zuwa lokaci da ƙungiyar ke gudanarwa a ƙauyen Makurdi, inda ya ce an zuwa ma'aikatan sa kai sama da 200 domin aikin tantance masu ɗauke da cutar, yayin da wasu 400 ke aikin rigakafin magance cutar ta hanyar amfani da matakan kiyaye tsafta. Shugaban Kamaru Paul Biya ya koma gida jiya Litinin bayan raɗe-raɗen mutuwarsa da aka yi. Shugaban ya kwashe makonni da yawa baya ƙasar, abin da ya haddasa cece kuce mai zafi da nuna damuwa kan rashin sanin inda ya shiga. Shugaban mai shekaru 91 a duniya ya bayyana a talabijin bayan saukarsa a filin jirgi a Yawunde. An kuma hangi yadda yake gaisawa da manyan jami'an gwamnatin yayin da matarsa Chantal Biya ke kusa da shi. Bayan kammala gaisuwar ne jerin gwanon motocin shugaban ƙasar suka ɗauke shi, inda ka hango shi yana ɗagawa magoya bayan sa hannu. Murna ta kaure da kiɗe-kiɗe bayan da shugaban ya sauka a filin jirgin, inda nan take zarce fadar shugaban ƙasar kamar yadda gidan talabijin na CR ya nuna. A wani yunkuri na dawo da cikakkiyar hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu da ta samu rauni tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar a watan Yulin 2023. Ministan cikin gidan Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya gana da sabon jakadan Jamhuriyar Benin a Nijar, Gildas Akongan. Yayin ganawar tasu, ɓangarorin biyu sun tattauna batutuwan da suka shafi hulɗa kan iyakoki da kuma tsaro. Mahukuntan Algeria sun tasa ƙiyar dubban 'yan ƙabila Abzinawan Mali zuwa kan iyakar ƙasarsu, inda a baya suka tserewa da zummar samun makafa a ƙasar. Kwararrun Abzinawan na zama wucin gadi ne a kusa da garin Tinzaouaten a Mali da ke kusa da iyakar Algeria. Yankin da a shekarun baya ya zame musu tudun mun tsira daga matsalolin tsaro da suka gujewa. Sai dai jami'an tsaron Algeria na zargin Abzinawan da baiwa masu safarar makaman mafaka. Hakan ne ya samu kutuntuɓi Malam Ayuba wanda ga nauni ga kuma abin da ya tabbatar.
Tuna dai aka samu tashin hankalin nan, wanda suke zuwa daga Tunzuwa tankin nan wahala suke zuwa, saboda Tunzuwa tun ɗin ya kai a babbar 6 km daga Tunzuwa tun zuwa ma a sama kama, amma wallahi da kawa suke cin hanyar nan. Wanda dai sani dai, wanda lalle na gane su ko mun magana da su, ban ga Maliyan ba, amma dai tabbata Tubawa dai da 'yan Nijar dai wannan duk su ne suka ciyo daga kafa daga Tunzuwa tun zuwa Tamara zuwa a Samaka, kuma kana su samu mota su taho na Arlit. Kayan awara an ba su dole aka ce su yi ta daga cikin abanga. To kun san harkan mutane, wa'ansu an kai motoci. To la plupart mutanen mu wallahi wa'ansu duka bisa hau motocin nan ba, suna tsammanin kamar yaƙin nan faɗi dai ne ake yi, sai da suka ga zahiri. Tunda yanzu a bisa mutane wanda kwarar hula dai 'yan Nijar wanda suka mutu, gaskiya ba mai baka adadi, kawai Allah ne zai yi abin da Allah kaɗai san bakin mutanen da suka mutu da wanda yaƙin ne yanzu.
Wani da ke jigilar bakin haure. Wani ɓangaren jam'iyyun adawa ƙasar Chadi ya soki matakin da jagoran adawar ƙasar Succès Masra na ƙauracewa zaɓen 'yan majalisar dokoki da ake shirin gudanarwa ranar 29 ga watan Disamba a ƙasar. Kawancen jam'iyyun adawa na GCPA mai tsananin adawa da Muhammad Debi ya bayyana matuƙar mamaki da matakin da tsofan firaministan ƙasar ya ɗauka game da zaɓukan. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Birtaniya ta bayyana cewa ba za ta kawo batun biyan diya kan bautar da ɗan adam ba da ƙasar wata yiwa a wurin taron ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth ba, wadda aka fara somawa a aka soma tun ranar Litinin, amma ta ce ƙofa a buɗe take wajen tattaunawa da shugabannin da ke buƙatar hakan. Nasiru Sani ya haɗa mana da wannan rahoto.
Shugabanni da jami'ai daga ƙasashe 56 da Birtaniya ta yi wa mulkin mallaka ne ke halartar taron ƙungiyar ta Commonwealth a wannan mako a ƙasar da ke tsibirin Pacific. Gwamnatoci daban-daban da suka gabata a Birtaniya sun yi watsi da duk kiraye-kirayen da aka yi na biyan ƙasashe da ke buƙata diya. Amma shugabar hukumar kula da al'amuran yankin Caribbean CARICOM, Hillary Beckles, ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa da yiwuwar wannan matsaya ta sauya a ƙarƙashin sabuwar gwamnatin Labour bayan shekaru 14 na mulkin masu ra'ayin 'yan mazan jiya a ƙasar. Sannan ana sa rai Firayim Ministan Burtaniya Keir Starmer da Sarki Charles za su halarci taron na Samoa, wadda ake tunanin bullo da wannan buƙata a yayin da yake gudana. Amma mai magana da yawun Starmer ya sake nanata cewa batun biyan diyyar baya cikin shirye-shiryen da za a duba a wurin taron na Commonwealth. Duk da cewa batun biyan diyyar baya cikin ajandodin taron, mai magana da yawun na Starmer ya kara da cewa za su ci gaba da duba lamuran da waɗanda abin ya shafa. Sannan dukkanin waɗanda ke takarar kujerar sakatare janar na ƙungiyar ta Commonwealth sun nuna goyon bayansu akan ƙudurin na neman diyyar bautarwar da aka yi wa magabata a ƙasashen da Burtaniya ta yi wa mulkin mallaka.
Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ƙaurar jama'a HCR ya ce ruwan sama da ake ci gaba da tafkawa kamar da bakin ƙwarya ya shafi sama da mutum 700,000 a Sudan ta Kudu mafi rauni a cikin gwamman shekaru. Ruwan da aka shafe makonni ana tafkawa su yi awon gaba da ɗimbin gidaje tare da lalata filayen noma masu yawa, abin da ya tilasta wa mutane da dabbobi yin ƙaurar dole. A makwabciyarta Sudan kuwa, ƙasar Rasha ta ce za ta ƙaddamar da bincike kan harbo wani jirgin dakon kaya da ake zargin mayaƙan RSF da yi. A jiya Litinin ne mayaƙan RSF suka bayyana cewa sun kakkaɓo wani jirgin dakon kaya a wani yanki na Darfur. Wasu hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun bayyana tarkacen jirgin a kusa da mayaƙan RSF. Gwamman shugabannin ƙasashe ne yanzu haka ke halartar taron ƙungiyar tattalin arziki ta BRICS da ke gudana a birnin Kazan na Rasha, wanda aka faro daga yau 22 zuwa 24 ga watan nan. Taron da zai tattauna kan batutuwa masu alaƙa da makomar tattalin arzikin ƙasashen ƙungiyar baya ga ƙoƙarin bijirewa amfani da takardar kuɗi ta dalar Amurka. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Tuni aka ga fuskokin manyan shugabanni irin Xi Jinping na China da Narendra Modi na India da kuma Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya a wannan taro, wanda ya tattaro wakilai da jami'an diflomasiyyar ƙasashe mambobin BRICS da kuma waɗanda ke shirin shiga ƙungiyar. Taron da ya shige matsayin mafi tattara jama'a da Rasha ta jagoranta cikin ƙasar ta tun bayan faro mamayar ta a Ukraine cikin watan Fabrairun 2022, a wani yanayi da Moscow ke fatan ƙarfin tattalin arzikin ƙungiyar ta BRICS ya sauya tafiyar da duniya ke ka a ƙarƙashin tsare-tsaren ƙasashen yammaci. Bayanai sun ce manyan batutuwan da taron na BRICS zai tattauna akwai shirin ficewa daga tsarin hada-hadar kuɗi ta SWIFT wanda Rasha ta fice tun a shekarar 2022, baya ga lalubo hanyar yayyafa ruwa a rikicin Gabas ta Tsakiya. A ɓangare guda, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres zai yi tattaki zuwa Rashan don halartar wannan taro, wanda ke matsayin karan farko da zai sanya kafarsa a ƙasar tun bayan watan Afrilun 2022, inda bayanai ke cewa zai yi tattaunawa ta musamman da shugaba Vladimir Putin a gobe Laraba.
Hezbollah ta ce da sanyin safiyar yau Talata ta harba rokoki zuwa wasu cibiyoyin tsaron Isra'ila da ke kusa da birnin Tel Aviv da kuma yammacin Haifa. Daidai lokacin da ya rage sa'o'i sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar domin tattaunawa kan batun tsagaita wuta. Shamsiyya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙoƙarin diflomasiya dai ya zuwa yanzu ya kasa kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekara guda ana gwabzawa a yankin Gaza. Sai kuma rikicin da ya barke tsakanin ƙungiyar Hezbollah ta Libanin da Isra'ila wanda ya tsananta a 'yan makonnin da suka shuɗe. Jim kaɗan bayan saukar Mr. Blinken, ma'aikatar lafiya ta ƙasar Libanin ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon wani harin da Isra'ila ta kai a daren Litinin kusa da asibitin Hariri ya kai 13. Bayan wannan ne kuma Hezbollah ta ce ta harba makaman roka a sansanin Gilot mai ɗauke da sashen leƙen asirin sojin Isra'ila da kuma yankin Nirit da ke wajen birnin Tel Aviv. Ƙungiyar ta kuma ce ta harba makaman roka kan wani sansanin sojin ruwa da ke wajen birnin Haifa mai tashar jiragen ruwa a arewa. Ziyarar Mr. Blinken zuwa yankin ita ce ta 11 tun bayan harin da ƙungiyar Hamas ta Falastinu ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga Oktoban 2023 wanda ya haifar da yaƙin Gaza. Mr. Blinken dai zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaro Yoav Gallant da sauran jami'ai a wannan rana a wani ɓangare na ziyarar mako guda a yankin Gabas ta Tsakiya wanda ya hada da ƙasashen Jordan da kuma Qatar.
Sama da masana kimiyyar muhalli 40 ne suka buƙaci jagororin ƙasashen yankin Nordic da su hana ɗumamar yanayi daga haddasa gagarumin sauyi a wata igiyar ruwa ta tekun Atlantic wadda za ta iya bijiro da sauyin yanayi da zai illata muhalli. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Durkushewar igiyar ruwan AMOC, watan igiyar ruwan da ke ɗaukar ruwa mai ɗumi daga arewacin tekun Atlantic kana ya samarwa da nahiyar Turai yanayi mara cutarwa, zai iya jefa halin rayuwar al'ummar yankin Arctic da sauransu a cikin hatsari, a cewar masana kimiyyar. A wata wasiƙa da suka aike wa majalisar ministocin ƙasashen yankin na Nordic da suka hada da Denmark, Sweden da wasu yankuna uku masu cin gashin kansu, masana kimiyyar sun ce irin wannan sauyin da ke shafar igiyar ruwa yana da mummunan tasiri da ba za a iya warware ba, musamman ma ga ƙasashen Nordic da ma wasu sassan duniya. Masanan sun buƙaci majalisar ministocin ƙasashen su ɗauki mataki da zai hada da yin kira zuwa ga rage yawan hayaƙi mai gurɓata muhalli da ake fitarwa a ƙasashen nasu. Binciken da aka gudanar da dama sun nuna cewar ana matuƙar raina irin hatsarin da ke tattare da sauyin igiyar ruwan AMOC ta tekun Atlantic, a cewar masanan, inda suka kara da cewa akwai yiwuwar wannan hatsari zai zarta makura a cikin 'yan gwamman shekaru masu zuwa.
5 da minti.